Shin idan mutum ya biya sadaki na matar da yake so ya aura, shin ya halatta ya yi saduwa ta aure da ita ko bai halatta ba? Wannan na daga cikin hanyoyin da shaidan yake bi a yau yake yaudaran mutane. A bil haƙiƙa wannan fitina ce wacce take mai girma. Mutum ya waye gari dan ya auri mace sai ya riƙa filin kawai yanzu an gama, ya ba da sadaki sai ya riƙa filin kamar yanzu an gama komai da komai. Shin sharuɗan aure guda nawa ne? Ga hadithi a cikin Sahihul Jami na 7557, manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce: "La nikaha illa bi waliyin wa shahidai adl." Babu aure sai an samu waliyi da kuma shaidu kamar mutane biyu adalai. A yanzu a ka'ida tambaya da za mu yi, da ka ba da sadaki an samu waliyan an kulla aure? An yi siga na kulla aure wadda ya halatta na cewa na ba wane kuma na karɓa? An samu shaidu biyu da suka zo shaida ɗaura auren cewa an ɗaura aure tsakanin wane da wance? A shikenan aure bai samu ba. Yanzu shikenan daga kayi alwala, alwala sharaɗi ne na sallah. Shikenan da kayi alwala sai ka ce to na gama sallah. Haka ya halatta? Ai dan kayi sharaɗi dai bai halatta ba sai kayi saura. Ga kuma tambaya ta gaba shine mata hankali. Lokacin da ka kai sadaki muƙaddara 20,000 ko 30 ko 40 ko 50 ko 100,000, kaddara abin da Allah ya baka, sai ya zama akwai wani abu da ya faru na saɓani. Idan zaka kuɗin sai ya zama akwai bukatan a dawo maka da shi, shin zaka ce na sake ta ne ko kuma zaka ce a dawo min da kuɗi na? A dawo min da kuɗi na, shi da ba auren ba. Tun da daman dawo maka da kuɗi za a yi, ashe auren bai kullu ba. Don in ko ya kullu ba maganan a dawo, sai dai ka ce na sake. Amma tun da dawo da kuɗin za a yi, ashe kai maka amince daman baka aure ta ba. So cika sharadi ɗaya kawai daga na yi alwala bai zama na yi sallah ba. Daga na ta da ya kama na yi kabbaran harama kawai sai in ce to na gama sallah, sallah ta yi. So idan na cika sharuɗa guda biyu ko rukunai guda biyu, ai bai zama na kammala ba, dole sai na ci gaba da yi na kai zuwa ƙarshe. To kai yanzu a naka kayi alwala, kayi kabbaran harama, amma baka yi raka'ar ba, babu ruku'i, babu sujada, babu karatun Fatiha, babu tahiyya, balle ayi sallama. So da haka kai yanzu kayi wani ɓangare ne, baka yi wani ɓangare ba. So da haka ka'ida ne sai an samu waliyi, ko ya zama babanta ko wani dan uwanta ko wani wanda yake sarki ko wani shugaban al'umma. Duk waɗannan suna iya zama waliyan mace. Idan dukkan wanda ke da responsibility walitantakan mace aka ce ɗauki walitantakan sai ya ki, babu dalili na shari'a, malamai suka ce ya halatta mace ta yi appointing waliyi, ta ce wane liman, wane malam, wane, ina roƙon ka zama waliyi na. Idan ya amince mata walitantaka, Ibnu Qudama rahimahullah ya ce wannan yayi 100 bisa 100. Saboda me? Saboda wanda suke da walittantaka sun ki ɗaukan nauyin da Allah ya dora musu. To duk wanda aka ɗauka aka zaba aka ce wani ɗauki, sai ya ɗauka, to yayi. Musamman ga matan da suka shiga musulunci suna samun matsala din yan uwansu suke ba da auren su, ya halatta a samu wani wanda ta aminta da shi, ina son wane zama waliyi na, ya halatta a shari'a. Ya halatta a wannan babi misali a ce ta fahimci sunna, yan uwanta ba su fahimta ba, sai suka ki mata aure, ya halatta da ce to wane kai ne waliyi na. To a shari'a Ibnu Qudama rahimahullah ya ce wannan ya halatta. So da haka abin da dai wannan ke bayyana mana, auren ba a daura shi ba, an dai ba da wani sharaɗi, amma akwai sauran wasu sharuɗa. Kuma an yi aure, ai ga hadisi ma cikin Sahihul Jami na 1072, manzon Allah ya ce idan aka yi aure a alinun nikah, kana iya gaya na kusa da kai ka ba su labarin na yi aure. Misali a ran ma yi aure, dole zai gaya mun akar makalla na yi aure. Misali liman yayi, zai ba wa ladan labari. Yanzu da ka kai sadaki, kana gaya jama'a cewa ka yi aure ne ko kana cewa ka ba da sadaki? Zai yi kawai daga aikawa kawai ka kai ba wa dan uwanka ya shiga 406 ya kai sadaki, ya dawo ya ce na bari, kana cewa jama'a na aura ne? Ai shi yasa kai ma baka faɗa, ma ran da aka daura auren kana iya text message ka ce wa jama'a taya ni murna na yi aure. Ko da baka gaya wa kowa ba dai kana duba wasu na kusa da kai ka ba su labarin ka yi auren. Wanda yake bayyana mana a ka'ida ba a daura aure ba. Don haka iya cikin barna a yau da mutane suke ba da sadaki su ci gaba da mu'amala ta mata da na aure da mata, wanda shari'a bata amince da haka ba. Don haka duk wanda yake uba na yarinya ko wani abin da ya kama da haka sai ya sa ido. Matasa da dama a yanzu sukan iya mu'amalar da bai halatta ba kawai daga sun ba da sadakin mace. Kuma kaddara an ba da sadaki sai aka yi mu'amala, sai wani abu na juna ya bayyana gare ta, yaya za a yi? Waye ya san an ba da sadakin? Kai kanka ba ga abokinka cewa na yi auren ba, cewa kai na ba da sadaki. Wannan iya daga cikin abubuwa da ya dace mu kiyaye, Allah ya ba mu ikon kiyaye su gaba ɗaya. Gaba na.